A lokacin nan da na ji 'ya'yana suna ciki sai na fusata, jikina yana ɗaukar rawa, gabana yana ta faɗuwa, jikina yana ta karkarwa. Sai na juyo zan tafi gida amma na gaza kawowa, sai wata mata ta zo ta ɗauke ni ta aza ni a kan mashin ta maida ni gida. Na dawo gida na rasa inda zan sa rayuwata. Ni a tunanina yaran nan da aka ɗauka gani nake ba za su dawo ba. To har yanzu dai muna cikin baƙin ciki na yaran nan. Gani muke yi kamar ba za su dawo ba. Ko lokacin da yarinyar za ta je makaranta ba ta so ta je, tana ta kuka, tana ta kuka, tana cewa ita ba za ta je makaranta ba. Na ce haba, ta daure ta je. Yanzu tsakaninmu da ganinta an yi sati 6, sati 6 ba mu je mun ganta ba. Shi yasa abin yake ƙara ƙona min zuciya, yana ƙona min zuciya. Nake tunanin ƙila yarinyar nan iyakan rabon ganinmu da ita kenan. Muna cikin baƙin ciki, muna cikin ƙunci, yaranmu da muke so a mayar mana da su.
Muna kwana sai sun ka taho suka ce inna ta buɗe ƙofa. Suka yi suka yi ta tashi ta ɓoye. Sun ka ɓalla gambu suka shigo. Muka sheƙa muka yi suto suka biyo mu, in mun yi nan su bi mu nan. Mun ka tsere mun ka ɓoye ƙarƙashin gado. Suka gama bincike-binciken da suka yi suka wuce da saura. Suna wucewa sai ga sojoji sun iso.
Gidan da suka fara shiga shine gidan security master, kamar dai sun sani ko kuma an turo su ne. Suna shigowa cikin makaranta suna waya, ana ce musu ku shiga hannun hagu, gida na uku, by the left hand side. Idan kuka shiga gate, hannu na hagu, gida na uku, nan ne gidan shi. Daga cikinsu akwai yaro matashi, shi ya sa bindiga ya halbe shi ga gaba, sai da ta hito bayan shi. Da ya shigo cikin gidan sai ya ce mishi, kai ne wane ko? Sai ya ce ni ne wane. Sai ya ce kwananka sun ƙare. Sai ya ce shi kenan. Kawai sai ya sa bindiga ya ɗauke shi. Bayan ya halbe shi, kawai sai suka yi hostel ɗin mata. Suna zuwa kawai, dama akwai wani dattijo shi ne ke gadin mata. Sai suka halbe shi. Shi an na biyu ga kashewa. Shi an na biyu ga kashewa. Ban taɓa ganin irin wannan abu ba. Yaya za a ɗauki ɗalibai 'yan JSS 3, 'yan 11 years, 12 years, 13 years, 'yan kaɗan ne kawai 'yan 15 zuwa 16.
Muna so a yi mana tallafi, a turo mana jami'an tsaro da za su kula da garinmu saboda kullu yaumin cikin tashin hankali muke, ko kafin hakan ma ta faru.